Alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Wannan sabon shirin ne da muke kawo muku daga Wiki Hausa mai taken zamantakewa. A yau za mu ji dalilan da suke sa ko sukan sa ma'aurata da masoya su san halayyar jinsin juna. Wannan ilimi da za mu dinga kawo muku a wannan shiri zai taimaka wa masoya da ma'aurata wajen sanin bambance-bambance da ke tsakaninsu da kuma weaknesses, ma'ana abin nan rauni da wannan abokin zamantakewa nasu yake da shi, da kuma ƙarko ko kuma wata abu da wanda yake ɗabi'a ce wadda Allah ya halicce shi tare da ita. A cikin wannan shiri, kamar yadda muka faɗa muku, ta sanin waɗannan ɗabi'u kamar yadda muka faɗa zai ƙara danƙon zamantakewar masoya da kuma ma'aurata. Wannan ilimi ba sabon ilimi ba ne ba, ilimi ne wanda akwai shi a cikin dukkan wasu addinai da ka sani da kuma waɗanda suke marubuta, musamman ɓangaren philosophers kama daga Aristotle, Plato, Hippocrates da kuma malamai waɗanda suke kamar irin su Ibn Sina. Wannan ɗabi'u sun kasu kaso guda huɗu, kamar yadda kowanne aka je aka dawo dai ba sa huce wannan guda huɗu ɗin, waɗanda malamai sun ba su sunaye da dama. Waɗannan ɗabi'un wanda za ka ga dole za ka kasance ko dai daga cikin ɗaya daga cikin waɗannan guda biyu, ko kuma ya zamana kana da goyon wannan ɗabi'a ɗin, sai ya zamana abu ne ko kuma wanda kake yin shi yau da kullum yakan taru ya taru har ya zama ɗabi'arka. Kama kamar yadda muke cewa akwai ɗabi'a wadda take ta gama gari ga baki ɗaya, saboda ta'ammali da wani abu da mutum yake yi har sai abin ya zama ɗabi'arsa, ta waɗannan sense organs ɗin waɗanda muke kiransu da Larabci alhawasul kamsa, misali abin da mutum yake shaƙa ko yake yawan ji ko kuma yawan gani da sauran waɗannan abubuwa waɗanda suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ta'allaka da ɗabi'ar mutum. Insha Allah a cikin wannan shiri za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya mu ji taya mutum ɗabi'arsa take canja ta hanyar abin da yake shaƙa, da kuma taya ɗabi'ar mutum take canjawa ko yake ɗabi'antuwa da wani abu ta ɓangaren abubuwan da yake ji da sauran waɗannan abubuwa kamar yadda muka faɗe su. Idan muka tashi yanzu misali muka ɗauki ɗabi'a ta farko a cikin waɗannan ɗabi'un, idan muka yi tambaya za ka ce ka haifi 'ya'ya ne ko 'yan biyu ne, amma za ka ga waɗannan mutanen sun ɗabi'unsu sun bambanta, ko kuma wa da ƙani ko wa da ƙanwa, ko kuma a cikin gida ɗaya dai za ka gani mutane an ɗabi'unsu daban-daban. Wannan ana so a faɗa maka cewa wane iya son abu kaza, wane yana son abu kaza, wane yana son abu kaza, shi kuma wane baya so, wane baya so. So kun ga kenan abin da muke so mu faɗa masu saurare da masu kallon mu cewa shine akwai bambance-bambance a waɗannan ɗabi'u namu, wanda saninsu shine zai ba mu ingancin gyaran zamantakewar aurenmu da kuma waɗanda muke soyayya tare da su. Idan muka ɗauki ɗabi'a ta farko wadda sun ba su suna, wadda ɗabi'a ce wadda ake kiranta ɗabi'a ta mutum mai zafi, wanda suke alakanta shi kamar da wuta, wanda suke kiranta kamar fire, amma dai kamar shi abin nan Galen ya kira shi da suna choleric. Idan aka ce mutum choleric ne, ana nufin mutum ne mai yawan magana, yana da saurin magana. Misali in ka ɗauke shi a ɓangaren extrovert kenan, yana da yawan magana, sannan kuma yana da zafi, yana da fishi. Waɗannan ɗabi'un nasa, idan mutum ya kasance mai irin wannan ɗabi'a ne, so yana da son aiki kuma yana da sa aiki. Sannan idan aka fahimci ɗabi'unsa, baya son jira, sannan kuma dukkan wasu abubuwa da za su ɓata, yana da saurin hasala, amma kuma baya shi da riƙe fishi. Wannan kaɗan daga ciki da za mu tsakura na shi wannan kenan. Sannan za mu faɗi wacce kala ya fi so, domin sanin kalar ita ma za ta san, za ta ɗamfari da sanin ɗabi'ar wannan mutum. Mai ɗabi'a ta biyu wadda a cikin categories ɗinsu shi ma extrovert ne, muna kiran shi da sanguine, wanda ake alakanta shi da iska. Shi wannan mutum shi ma mutum ne mai yawan magana da saurin sabo, sannan kuma yana da haba-haba, sannan ba shi da saurin fishi, yana da saurin sakowa ma inda zai fishi. Sannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'ar wannan mutumin shine yana da son ya ji daɗi da jin wani abu na raha, yana da son raha. Sannan kuma a cikin wannan mai wannan ɗabi'a ɗin, idan ya kasance mutum ko masoyanka ko masoyiyarki, masoyarka ko kuma masoyinki a cikin wannan ɗabi'a yake, so za ka same shi mutum ne mai son abin da yake na ƙyale-ƙyale wasu lokuta. So idan mutum ya kasance mai irin wannan ne, ana gane shi ta hanyar yawan surutun shi da kuma son birgewa ta wasu lokuta. Sannan a ɗabi'arsa mun faɗa cewa idan mace ta samu mutum irinsa ko kuma namiji ya samu mace irin wannan, so suna da samun fahimta ta hanyar faran-faran, kuma yana da daɗin kalamai, sannan iya son Faɗar kalamai. Sannan yana da saurin ba da haƙuri idan ya zama na an masa fishi, ba kamar saɓanin shi wancan ba. So shi ne wannan category na biyu, wanda shi ma a shirinmu na gaba za mu faɗaɗa kowanne, za mu ɗauki guda ɗaya sai mu faɗaɗa bayani a kansa. Da shi kuma na uku, wanda yake cikin ɗaya rukuni, wanda muke kiransa introvert, waɗanda muke kiran shi da melancholic. Idan mutum ya kasance melancholic ne, shi mutum ne mai son tsari da tsare-tsare. Ya fi so idan ya tsara abu, baya so a zo a ɓata masa sha'ani. Shi mutum ne mai son ganin abubuwansa sun yi shi daki-daki, bai fiye son yin abu baragada ba. Sannan idan ya zama na masoyinki ya kasance mai irin wannan ɗabi'u, so taka tsantsan ake yi da yana son ana so a yi taka tsantsan da wasu matakai da yake sawa a gida. Sannan mutum ne wanda iya da riƙe abu a zuciyarsa, kama da abu ne na damuwa ko kuma abu ne da yake so ya cimma, su iya bin abin a nitse, bai fiye ɗauka abu ga baki ɗaya taho da shi haka ba. Idan mace ta kasance mai irin wannan ɗabi'u, idan kai a mazauninka na masoyinta ko kuma mijinta, to za ka same ta mai tsare-tsaren gida daki by daki. Sannan haka shi ma idan ya zama shi ne mai irin wannan ɗabi'a ɗin, so yakan sa waɗannan abubuwan daki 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 a gida. Mai irin wannan ɗabi'a ɗin akwai abubuwa da bai fiye so ba, shine kamar abubuwa da suke na katsalandan. Amma daga cikin abubuwan da ya fi so shine yana son abin da muke kiran shi da, idan mun zo mun faɗaɗa za a ji, yana son lokaci, yana muhimmanci, yana girmama lokaci a cikin sha'aninsa na rayuwa. So shi kuma mai ɗabi'a ta ƙarshe, wadda shi ma a wannan rukuni yake, na rukunin su ɗaya da wannan wanda muka kira shi wannan ƙasa. So shi kuma wannan shine mai kiran shi da ruwa, ma'ana muna kiran shi da phlegmatic. Idan mutum ya kasance mai irin wannan ɗabi'a ce, za ka same shi mai sanyin hali, kuma ba shi da yawan surutu, sannan ba shi da saurin sabo. Sannan mutum ne wadda yakan aji abu a ransa tsawon lokaci ba tare da ya furta ba. Idan ta kasance ko ya kasance mai irin wannan ɗabi'a ɗin, so yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi wajen sanin ɗabi'unsu, shine za ka fahimce su ba su fiya saurin sabo ba. Baya da rashin sabo, wasu lokutan ma za a yi ta ɓata musu rai, amma ba su fiye furtawa ba. Da Hausa sukan ba mutane irin wannan suna da dama, wani kaji an ce wane ya fiye miskilanci, ko wance ba ta da saurin sabo, ko wane ya fiye kaza. Wannan ɗabi'a ce wadda take haka Allah ya halicce shi ko haka Allah ya halicce ta. Ɗabi'u ne waɗanda suke a ɗamfare suke da juna, ba a fiye canja mutum ba. Za mu zo mu ji dalilan da suke sa mutum ya zama ɗabi'a tasa ta taru ta taru har ta zama wannan, baya ga wadda kuma an halicce shi ne a tattare da ita. So ita wannan ɗabi'a ta phlegmatic, kamar yadda muka faɗa, yana ɗaya daga cikin abin da suke so shine suna son idan a taimaka musu, ma'ana sun ba su dogara da kansu ba a wasu abubuwa, sai sun samu wanda yake mataimaki wanda zai dinga jan su. So da ya kasance mijinki ko masoyinki mai irin wannan ɗabi'a ne, to yana buƙatar wadda za ta zama mai taimaka masa wajen cimma wasu burukansa na rayuwa da kuma yin da za a bi wajen gina gida ɗin. Haka ita ma idan ta kasance mai irin wannan ɗabi'a ɗin ce, so tana buƙatar taimakawa daga ɓangaren mijinta ta hanyar cicciɓa ta wajen cimma wani buri na rayuwa. Haka a cikin 'ya'yaye ma mukan haifi irin 'ya'yaye irin waɗannan ɗabi'u. Irin waɗannan ɗabi'u masu kasancewa masu sanyi, kamar a cikin 'ya'ya za ka ga wani ya fi kazar-kazar, wannan baya son shiga cikin jama'a, kullum yana ɗaki a kulle, ko baya son fita waje. Su duk waɗannan ana samun su ne a irin waɗannan ɗabi'u. Za mu so mu ji ta yaya ake gane mai irin wannan ɗabi'u ɗin da muka lissafa guda huɗu. Ta yaya za ki gane ko za ka gane ɗaya daga cikin waɗannan huɗun wadda kake mu'amala da ita ko kake ta'ammali da ita ta faɗo a cikin wannan categories ɗin guda huɗu? Ko dai ta kasance phlegmatic ce, ko melancholic ce, ko choleric ce, ko ta kasance sanguine. Na san masu saurare da masu kallon mu za su so su ji cewa to ta yaya ake ganewa mutum idan ya kasance mai irin ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'u huɗu guda huɗu da muka faɗa. Ko dai ya kasance na farko choleric ɗin da muka faɗa, wannan mutanen masu haba-haba da jama'a amma kuma suna da saurin hasala, ko kuma ya kasance sanguine, irin wannan mutanen masu saurin sabo, masu surutu, masu kuma son jin daɗi, ko kuma ya kasance daga cikin masu melancholic, masu son tsari a rayuwarsu, ko kuma ya kasance na ƙarshe wanda muke kiransu da phlegmatic, 'Yan shiru-shiru. So akan iya, akwai test da ake yi kamar yadda malaman da suka yi ana yi, akwai test da ake yi wanda mutum zai gano cewa a cikin wani rukuni mutum ya faɗa. Amma kuma duk da haka akan iya ganewa ba tare da an yi test ɗin ba, musamman wanda kake mu'amala da shi yau da kullum, ta wasu hanyoyi kamar haka. Akwai hanya wadda akan iya gane mutum ya faɗa daga cikin choleric ne idan ya zamana ana masa fushi bai fiye ajiyewa ba, zai fitar da shi. Sannan za a same shi da son shugabanci. Idan mutum aka gan shi yana da son shugabanci ko yana da son in an faɗa a ji, so wannan mutum mukan cewa ya faɗa a cikin waɗanda suke kiran su da 'yan choleric. Idan kuma ya zama na mutum aka fahimci cewa iya da son sabo, bai fiye yin fushi ba, yana da son jin daɗi da kuma abubuwa kusan na rashin tsari wasu lokutan, so akan cewa wannan mutum ya faɗa a cikin categories na sanguine. Idan kuma mutum ya kasance mutum mai son duk wani abin ka kawo masa zai wuya ya karɓe shi da sauri, yana kaffa kaffa akan abu, sannan za ka same shi da mutunta lokaci, sannan kuma za ka same shi da ba a fiye masa gwaninta ba kamar yadda ake faɗa wasu abubuwa, su wannan muna kan cewa yana wannan categories ɗin na melancholic. Waɗanda kuma suke za ka gansu yawanci suna da sanyin jiki, ba su da azama wajen yin abu, kuma kamar yadda muka faɗa a farko cewa sun kasance sun yi dependent ne, they are dependent, ma'ana sai sun samu wani wanda zai haɓaka su sannan za su iya yi. So akan irin wannan akan iya ganewa. So amma wani zai iya tambaya cewa idan kuma na zamana na haɗa waɗannan guda biyu, misali wata ɗabi'a da aka faɗa a yanzu cewa ko ta kasance ta choleric ce kuma gashi mutum ya ɗauko ta phlegmatic. Eh, akwai abin da muke cewa goyon ɗabi'a. Mutum yakan iya ɗaukowa ɗabi'a wadda take ta wannan da kuma ta wannan, ya zamana ko ya gaje ta ne daga ɓangaren mahaifansa guda biyu, ko kuma ta'ammali na abubuwa da suke kewaye da shi. Ya zamana mutum an haife shi phlegmatic ne, ma'ana shiru-shiru, ko kuma melancholic shiru-shiru, amma kuma ya taso a gida wanda yake gida ne mai cike da hayaniya ko unguwa mai cike da hayaniya. Waɗannan abubuwan da yake yawan ji yau da kullum na hayaniya da kuma ta'ammali da mutane da suke masu hayaniya, to ɗabi'arsa takan canja ko kuma yakan tashi daga can, ba zai fita gabaki ɗaya daga wata ɗabi'a ta melancholic ko kuma ta phlegmatic ba, amma yakan goyo ɗabi'a ta extrovert, ko dai ne ta kasance sanguine ko kuma ya kasance choleric. Ko kuma idan mutum ya kasance an haife shi da ɗabi'a irin ta choleric, mutum ne mai son shiga cikin jama'a, mutum ne mai son haba-haba, mutum ne mai son shugabanci da sauransu, musamman yadda muka faɗa shi da sanguine suna da alaƙa ta wannan son shugabanci da kuma haba-haba da mutane, sai ya taso a gida wanda yake gida ne mutane ba su fi shiru ba, ko unguwa da take shiru. So waɗannan abubuwan yakan sa mutum ya goyo ɗabi'arsa, ya ɗauko wannan ɗabi'a ta phlegmatic, ma'ana ta shiru ɗin, wanda depression ne wasu lokutan yake taruwa. Depression yana taruwa har ya zama na mutum ya fara samun kansa a cikin wannan rashin karsashi ɗin. Ko kuma ya kasance gida ba a samu hasken rana ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ake ganewa, misali rashin samun haske a gida yakan dakusar da ɗabi'ar mutum. Musamman akwai waɗanda za ka ga an ce an haifi yaro an kasa ganewa ma kurma ne ko menene, ba shi da shiga, ba shi da magana. Amma da za a ɗauke shi a kai shi wani gida ko gidan kakanninsa ko gidan wani abu, sai a ga kuma ya miƙe iya ta wasa da yara. So kun ga kenan environment na inda mutum yake tasowa yana da alaƙa da canji ko kuma yanayi na ɗabi'arsa. Sannan idan mutum ya kasance ta'ammali da abu yake, kamar yadda muka sani a tarihi cewa waɗanda suke da kiwo irin dabbobi kaza suna da irin tsari na ɗabi'a iri kaza. So irin wannan yakan tasirantu da mutum, kan tasirantu da irin dabbobin da suke tattare da kai, ko musamman in kai makiyayi ne, don kiwon ƙananan dabbobi kake yi ko manya ko kaza. So waɗannan yawan ɗabi'ar da kake tare da waɗannan dabbobin kakan tasirantu da wata ɗabi'a wadda ba ita ce taka ba ta asali. Sannan idan waɗannan ɗabi'un kamar yadda muka faɗa tasirinsu ga zamantakewar aure, tasirin da za a samu ga zamantakewar aure shine ki gane ko ka gane cewa wane ɗabi'arsa haka take, ba za a iya canza shi ba, ko wance ɗabi'arta haka take, ba za a canza ta ba. Wannan zai taimaka wajen samun ɗanɗano na zamantakewar aure mai daɗi, sannan kuma a gane cewa wancan bambance-bambance da suke tsakankaninmu A mazauninmu na masoya ko na ma'aurata cewa wannan bambanci ne wanda yake natural, ma'ana wanda yake na ɗabi'a ce, ba za mu iya canja ta ba. Sai dai kamar yadda muke faɗa, akwai bambanci tsakankanin abubuwan da suke na ɗabi'a da kuma halayya. Wasu abubuwan halayyan abu ne yau da kullum, yau da kullum, yau da kullum sai su taru har su zama ɗabi'ar mutum. So idan mutum ana so a zauna da shi cikin zaman lafiya, musamman idan ya kasance abokin rayuwa ne, so dole sai an san irin waɗannan ɗabi'u domin za su taimaka wajen samun nasarar zamantakewar aurenmu da kuma samun soyayya mai zaƙi ko kuma in ce mai ɗanɗano mai kyau. Ina fata waɗannan bayanai da muka yi za su amfanar ga waɗanda suke masoya da ma'aurata, wanda insha Allah a karatunmu na gaba ko kuma a shirinmu na gaba za mu ji waɗannan ɗabi'u guda huɗu da muka lissafa, kama idan mutum namiji ne mai wannan ɗabi'un ko mace ce, menene yaren soyayya da suke ganewa. Za mu ji cewa mai hali iri kaza ya fi so a yi masa kalar yaren soyayya iri kaza. Sannan a cikin shirinmu masu zuwa za mu gane cewa kowanne banda yaren soyayyarsu akwai yaren ba da haƙuri da suke so. Yadda za ka ba haƙuri ga wancan daban da yadda za ka ba wancan haƙuri daban. Yaren da wani yake ganewa idan an masa laifi wajen ba da haƙuri daban da wanda yake ganewa. Sannan za mu ji a yanayin zubin ɗabi'a, a yanayin zubin halitta, masu irin halitta iri kaza an fi samun sa iri kaza. Sannan za mu ji hatta a blood group kamar yadda suke faɗa, akwai yadda ake ganewa idan mutum ya faɗa a category iri kaza na blood group ɗin shi a kaza, so an fi samun su a iri kaza. Sannan a shirinmu ne na gaba masu zuwa za mu gane ta kala, ma'ana kalar mutum da yake so tana da alaƙa da ɗabi'arsa. Misali za ka samu mutum yana son ja ko yana son kore ko yana son ruwan ɗorawa ko kuma ya kasance yana son shuɗi. So waɗannan su ne kalolin da mukan gwada mutum mu gano cewa wace ɗabi'a ya faɗa, wanda sanin hakan zai ba mu matuƙar muhimmanci wajen gyaran zamantakewarmu da soyayyarmu ta ma'aurata da kuma masoya insha Allah. Sunana Bashir Abubakar Adam Takai, sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.